San zuciya, wanda shi san zuciya ɗaya ne daga cikin cututtuka na zuciya.
SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya.
Wata cutar zuciya tana samuwa ne a sanadiyar waɗansu cututtuka guda biyu, in ba ku manta ba. Cuta ta farko muka ce ad-dalal, cutar ɓata. Cuta ta biyu ita ce al-ghadab, cutar fishi. Duk wata cuta da ka sani, in dai ta zuciya ce, to daga waɗannan abubuwan guda biyu take samuwa: dalal, cuta ta ɓata, sannan kuma sai cuta ta fishi. To idan ka kalli waɗannan manya-manyan cututtukan guda biyu, su kuma sun samu ne a sanadiyar abubuwa guda biyu. Na farko fasadul ilm, shine aljahl, jahilci, rashin ilimi, lalacewar ilimi mai amfani. To da zarar an samu lalacewar ilimi mai amfani, wannan zai haifar da cuta ta me? Cuta ta farko ita ce cuta ta ɓata, maradu ad-dalal ko cutar ɓata. Kaga me ke haifar da cutar ɓata? Lalacewar ilimi. Duk lokacin da ya zamanto babu al'ilmun nafi, ilimi mai amfani, ko kowa babu ma ilimin ma gaba ɗaya, to babu shakka akan cewa mutum zai fada cikin cuta ta ɓata. Sannan sai abu na biyu da ke haifar da ɗaya cutar ita ce fasadul qasd, lalacewar manufa. Me ke kawo lalacewar manufa? San zuciya. Da zarar zuciyar mutum ta lalace, manufar shi ta lalace, shi kuma wannan zai haifar da cutar fishi. To yasa ga cewa duk wata cuta tana komawa ne zuwa ga waɗannan guda biyu, ko dai dalal ko dai bata. Yasa Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga ko dai ad-dallin, kaga wace irin marad kenan? Dalal. Ko kuma al-maghdubi alaihim, wanda aka yi fishi akan su ne wanda yake kaga marad ta mai ta al-ghadab.